Zafi soyayya.
Ahmad ne, Ahmad ne.
Zafi na soyayya.
Ina na ga maganan hutu. Yaushe ma abincin zai iya shiga? Ko na kwanta yanzu baccin ma ba zai iya zuwa mun ba. Saboda ji nake idan har na yi jinkirin tafiya neman Fatima, to sai ina ganin kamar wani abu zai iya samun ta.
Ka bacen mini da diya kuma za ka nuna mini ƙarfi.
Kaka bari maka rashin mutunci, ka fita gida na tun kamin raina ya ɓata.
Wallahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina zane.
Duk kai ne sanadiyan gudun Diyana, kuma yanzu haka tana kasan ku.
Ya za a Ahmed ya san inda Fatima ta take?
Ai idan har akwai inda ya kamata mu tafi neman ta bayan Accra, to bai wuce Kumasin ba.
Ka ƙyale mini ita, kuma ban yadda ka aure ta.
Me yasa mamaki ta barke ka ta?
Bata san na zo nan ba.
Kai ka ɓoye Fatima, kuma ka san da take kana zuwa wurin.
Kawai ku yayyaga mata riga ku ɗau hoto ya gagare ku.
Ina ruwanka? Fatima ta ɓace bata ɓace ba, me gano ka?
Me amfanin jinin idan har Ahmad ba zai aure ni ba? Sai na kashe Fatima. Zainab, sai na kashe Fatima.
Na sani za ki kashe ta.
Wannan wace irin masifa ce?
To me anan? A yayin fataucin da muka yi da ubanka na ta'ala, kana ganin aka zurfa bincike shi ma na da yaya garin nan.
Ahe, mafarki na zai taɓa zama gaskiya.
Za mu yi maki arme, da armanki za ki koma Ghana.
Aure.
Dan uwanta Mummuni yana matuƙar santa.
Mummuni. Mummuni kika ce fa?
Eh, Mummuni mana.
Mummuni angon Fatima.
A gobe zan darba miki arme da wanda ya dace.
Tun da ga waliyan ango ya zo kuma ga waliyan amarya, ne ake jira a ɗaura arme.
Ita masha Allah.
Mu yi haƙuri, mu jira mu ga abin da Allah ya ƙaddara, sai mu karɓe shi a matsayin ƙaddara.
Don Allah ka promise na baka rabuwa da ni.
Ki da Allah gafara, na ɗauka kin iya dabara, ke wayayya ce, kin iya tugu da shari, ashe ke talance ma banza da Allah. Kawai mu gudu mu bar Agnes.
Mu je ina, mu je ina, mu je ina, mu je ina.